Ba har sai kin fito da wa'anda suka ce miki ni sun ganni ina yin kwakule, ina ma ɗigo abinda al'arshin Ubangiji yake tsawa. Laki tallaki, ni mai suna Murjanatu Ibrahim, yanda kika sa har na ɗau zafi a kanki, na ɗauki mataki a kanki, billahi lazi ba zan haƙura da wannan case ɗin ba, kuma ba zan janye shi ba. Kuma su ma ƴan uwanta, ku ji ku sani, ni na wuce ma ajin in zauna ina topic da ku. Yanda aka hana ni in zo in dinga yin rigima da mutane a social media, na daina. Amma kuma wannan haƙun ne fa, wallahi duk wanda ya ci zarafi na, wallahi ba zan ƙyale shi ba, har sai kin fito da wa'anda suka ce miki ni sun ganni ina yin kwakule, ina ma ɗigo abinda al'arshin Ubangiji yake tsawa. Maybe ke kina yi ne shi yasa kika yi magana haka. To wallahi dukkan ku wanda suke da hannu akan wannan abun, kuke ta kai kamo akan ta ko wani abu, ku sani wallahi banza kuke wa, wahalar da kanku kuke yi, saboda abinda ban taba aikatawa ba ne ta sa na aikatawa wani mutum. Babban bakin ciki na a rayuwar duniya a ce sanadi na yau ga wani dan adam ya shiga cikin wahalar rayuwa ko wani abu, ko kuma sanadi na an kulle wani ko kaza. Abin da ya kai ni bango, ya kai ni inta. Mutum gani yake idan aka zuba mar ido kaman cewa bayan da za a yi da shi ko wani abu ne. An daina faɗan a social media, amma wallahi kisan mummuke ta bayan fage, kowace tsinanniya, kowace ƙaramar kilaki, in ba duk sai na ya so su gabaki ɗaya ba, Allah ya tsinan albarka. Ke kuwa idan kin ga kin fita daga cikin nan gurin, to ki tabbatar har sai kin kawo, tun da abu a gurin hukuma yake. Ba zan zage ki ba, ba zan miki komai ba, saboda case muke jani da ke da sauran yan uwan naki da suke sintiri, suke wani sun sani, ni ba ku sani ba. Kin taba gani na? Ba ki taba gani na a rayuwarki ta duniya ba, ba kuma ki san a inda nake ba. To sai kin kawo mini wa'anda suka yi kwakule ko kuma suka yi lesbian da ni ko kuma wani abu, sannan zaki ci free akan wannan case din. Amma idan ba haka ba, wallahi kin yi expire. Na rantse da girman Allah. Ku wannan abin, yan uwanta da kuke wannan abin, ku ji ku ji ni, ni Murjana ce, wallahi ba zan haƙura ba. Daga nan har kotun da ake zuwa mukulli ya faɗi, wallahi ni da ita sai mun je. Sai ta san cewa kai wa mutum damage kilan, kai wa mutum kazafi bai ji ba bai gani ba, babban masifa ce a rayuwata. Ai ni duk rashin mutuncin da ake, idan akwai gillin da na taɓa ɗauko hoton ta na sa a gaba, ta zo ta faɗi. To amma ke tun da har kin yi ganganci kin jera hotuna na, kin ce ai kin san iyaye na, kin san komai, kin san kaza, to sai ki je ki fito a inda suke, sannan kuma sai ki fito da wacce muke kaza, sannan kuma ki fito da wacce ta saki. To ƴan uwanta, ga sako nan na ajiye muku a nan, kuma daina wahalar da kanku kuna zuwa police station ko kuna zuwa ina ne ko kuna zuwa ina ne, kusan banza kuke wa. Wallahi ta riga ta hassala ni. An hana ni faɗan media, amma ina da zafin zuciyar da ba zan iya hakura idan an mun wani abun ba. To wallahi sai na ɗau mataki, tunda an ce in ina kula su wai followers suke samu ko wani abu ko kaza. To wallahi na daina kula su a media, amma fa tsaman nama ɗaya bayan ɗaya sai abin da hali yayi. Na rantse da Allah sai kin san cewa yar hau ɗin da ake faɗi gogaggiyar yar hau ce akan wannan case ɗin. Zaki gobe da kuɗi aka baki aka ce ki. Ku ƴan uwanta da kuke wannan sintirin, kuke magana, kuke cewa ya za a yi ta ban haƙuri, ban haƙura ba ko kaza kaza, ra'ayina ne, ra'ayi tsina ne, ni aka yi wa. Kuma ku gode wa Allah cewar ma gurin hukuma na kaita ta same ni, billahi lazi na laushi. Idan ba dan haka ba, idan ta ma isa in kai ta gun hukuma, Allah ya tsinan, sai dai a ji labari. Na rantse da Allah an kaddamar mata. Ni haka rayuwata take. To ku gode wa Allah ma wannan ƙaramin abu ne police station na kaita. Wallahi tallahi da ba a ji sa'an na kai ta police station ba, na rantse da girman Allah da sai ta gane shayi ruwa ne a cikin rayuwar ta, billahi. Kuma kaga mutum idan ya ga cewa an buga, an buga, an buga da kai, ka ki hakura saboda ka riga ka kai kwano, ka ce sai dai a je kotu duk abin da ta kama a yi, saboda ya yi maka damage din rayuwarka, ya zo ya faɗi abin da ba shi kenan akan ka ba. Wai sai ka ji after then mutum ya fito yana cewa ai ba yin kaina ba ne ba, sa na akai, ai ni ma ba da san raina ba, suwana da suwana ne suka sani, ko wanta da wanta ce ta sani. What the fuck? Su me yasa ba za su fito su yi ba? Sai kai ne mahaukaci da kiki, baka san inda yake maka ciwo ba. To me bi su abin da ya hana su fito su yi wannan rigimar, sun san waye wanda za su taro din, kuma sun san menene shi, shi yasa su ba za su tunkare shi ba. Shine kai za su turo, saboda kai ne baka da hankali da kiki. Za a turo ka zagi mutum, sai ka shiga hannun iyayenka, ka sa iyayenka a wahala, ka sa kanka wahala. Wai aljanu fa a police station, ku ji wani rainin hankali. Aljanin lafiya? Da kin san kina da aljanin before, me yasa baki aljanin ba tun lokacin da aka saki sai da kika je hannu ko ka je hannu ko wani abu?
To ni bari ku jin gaya muku, kuɗi na da nake tara su, ina tara su ne akan in ja. Kun san me yake bani mamaki a cikin wannan rayuwar? Na farko ba, mutum shi zai tsokane ka faɗa, baka taka mai ba, baka tanka mai ba, baka yi mai komai ba, haka kawai zai saka hoton ka ya kirkiri wani kage abin da baka ji ba ma baka san da shi a cikin rayuwar duniya ba, ya fito ya magana akan ka haka siddan, har sai abin ya kai ka kwano, yayi yau yayi gobe, abin ya kular da kai, ka je ka shigar da ƙararsa ko kuma ka yi setup ɗin da aka kamo shi, hukuma ta kama shi ko wani abu. Wai kuma sai wasu can ta gefe su ware suna magana akan ka dan sun ga wane, dan ka ga wane kai ba shi da yanda zai yi, shi yasa ka kawo shi aka rufe shi ko wani abu. Ko kuma ka ƙara ganin mutum iyayensa da ƴan uwansa da mahaifinsa sun zo bakin police station an tsitsire ka, ana ta baka haƙuri, ana ta kaza, wanda kai kuma mutum duk inda ka kai da rashin imaninka da rashin tausayi, kaga mahaifin mutum ya biyo rana ya wulaƙanta a police station ko kuma ya daɗe, dole sai ka ji ba daɗi, ka janye case ɗinka ko wani abu. Alhalin sanda wannan zai je ya janyo faɗansa ya jijjigo bala'i, maybe ma mahaifansu ba su san wata social media ba, maybe ba a cikinsu akwai wanda idan ka tambayi iyayensu ka ce menene TikTok ko kuma menene social media, wallahi bai sani ba. Amma daga ƙarshe sai su rinka saka iyayensu a cikin wahalar rayuwa. Wannan abin yana ɗaure min kai, har sai ka haƙura ka yi belin mutum. To kai shin da kai ka san baka da yanda za ka yi, ka san baka da wani tsayayye ko wani abu, za ka je ka tsokano wanda kasancewa dama har a gurin kowa da kowa ya fi ka, a gurin Allah ne ba a sani ba. Shin menene amfanin irin wannan maganin kar a yi kar a fara, da ka zo ka saka iyayenka a cikin masifa su ta zuwa suna ta baka haƙuri, ko kuma a yi ta buga gidanku, ko kuma a yi ta maka waya ana cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi kaza? In mutum bai kai zuciyarsa nesa ba ya ƙi yin haƙura, kuma wai sai a ga laifinsa ko wani abu. Abin nan yana ɗaure min kai a cikin rayuwa. To dole ne sai ka tsokani mutum faɗa ko kuma ka yi mishi wani abu a cikin rayuwa? Sai kai sabga gaban ka tun da ka san baka da halin da za ka yi. Wallahi wasu idan ka kama su, kai da kanka ma tausayi ne ma yake sa ka ce ka janye case ɗin ko wani abu, in dai ba mutum ne ya takure ka, ya takure ka ko wani abu ba. Ina daɗi yanzu ka je ka janyo wa kanka rigima, mahaifinka ya zo police station yana wa sa'a yarsa magiya ya sunkuya a gaban ta. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Sai ka bari sai ka taki ruwan sama sai ka fito ba lema ko wani abu. Amma mutum iyayensa su zo a yi ta kaza kaza, har ana ganin wai kuma kai ne baka kyauta ba, bayan kai aka ci zarafi, an sa hotonka, an ci maka mutunci, ka sa an kama mutum ana mai hukunci daidai da abin da ya maka, kuma sai a dinga maka kallon mai laifi ko wani abu, bayan shi ne ya fara tsokanan ka. Wannan abun wallahi yana ɗaure min kai. To sai mutum ya daina tsokanan faɗa, sai ka tsokani daidai da kai a cikin rayuwa, ba sai ka tattago wanda ya fi ka ba. Da Allah.